Alright, lokaci ya kai mu soma shirin Tsarin Safiya da safin nan a daidai da ƙarfe 7 da minti 13 da safin nan. It's just about the right time da muke soma shirin ga kowane safiya akan wannan dandali na Baina TV. How's the day been so far tun da ka tashi asusuba? Domin Musulmai muna tashi asusuba ne mu yi sallah mu kai. Baka da nayi shi ka koma ka kwanta, amma kana da nayi sai ka wato ka tashi ka doki mataki kenan. Au mataki zuwa aiki ko sukuru. An baka da nayi shi ka saura kwanci, shi ka kai sallah ka kare. Irin wannan kwanan na irin daɗin shi, kwanan bayan sallah.
Waɗansu da aka yi sallah wuri ake kwana.
Eh, da mai shayi kuma ta kenan.
Akwai mazan da ke yi ba.
Mu maza muna fita mu je masallaci ai.
Eh, akwai wanda ba su zuwa, wanda suke sallah
suke yi gida san yayi ya kare no shi.
Sha kwanta wuri.
To in ji inda tuwai wasu suka da sun yi sallan sun kare no shi su mike wurin zallan na wurin na bibiya ya Ciccire abuwa na wane ya besa ne sha a yi kwana o kwana ne mai daɗi.
a miƙe a yi kwana.
Ni haka lokacin da nake yin kwana kenan. Lokacin da nake iya yi kwana kenan. Shi sa in kai kamar ni ne, in baka sa hankali ba an kore ka wurin aiki, abin ka ya bata. Domin da ka tashi ka yi sallah ka kare, kaga kwanan ya sunan shi asusuban nan, shi yana da daɗi, ya fi kowane kwana. To, shirin Tsarin Safiya yana nan kai tsaye a kan Facebook da YouTube. Kusan haka yanzu mun canza yanayin wato streaming mu. Farko muna streaming, kaga abin na jajajajen kanshi, kun san networking Ghana. Yanzu mun je mun kirkiro wani network mai kyau da ke taimakawa yana ban streaming nan na tafiya yadda ya kamace ya tafiya. Ku da kuke gida da ku fita, kuna son ku ci gaba da kallon shirin, kun ya ku yi hakan a kan Facebook da YouTube. Sa'an nan ma kuna son ku turo mana sakonnin ku, kun ya ku yi haka through the comments section for both platforms, both Facebook and YouTube. We are also reminding you that Umashun ta tashi haka yanzu tana saukowa. Shi sa muna daf da wato zuwa mataki na ƙarshe. Shi sa ku da kuke bibiya, expect nothing but more, yeah, more at this juncture, because abin ya kai lokaci da sauran mutane huɗu da za su bar gasan, shi sauran huɗu su tafi gasan ƙarshe. Shi sa abin da ake ciki kenan. Wannan ƙarshen mako an yi wato karatun Kur'ani ne gobe insha Allah. Karatun Kur'ani, contestants za su zo su nuna su kuma nasu baiwa da Allah ya ba su idan ya zo wurin karatun Kur'ani. Mun ce abin da ya ƙunshi Musulunci ne duk baki da ya za mu yi. An yi tafsiri, aka yi tarihi, ko ba haka ba? Ɗaya daga cikinsu kuma ya zo ya nuna kabilan da ya fito. Na dai addini ya ba da dama mu yi kabilan mu, mu yi kabilan mu inda ya yi daidai da ka'idodin addinin Musulunci. To haka kuma muka yi shi, wanda ya kalli ya gani, yan Songayi ciki suka zo suka nuna nasu, Kutukulawa mutane na suka nuna nasu, yan Camba suka zo suka nuna nasu, Fantima ya zo ya nuna nasu, har da Aigbe. Kun gani, shi yasa mu kuma muna iya wa'aziyoyi. In ji wani wai na addinin Musulunci da entertainment. A ai ba entertainment da ya kai addinin Musulunci, shi kai da baka sani ba. Shi sa bar muna fira cikin jahilci. Abinda baka sani ba shi ka je ka nemi ilimin shi. Allah ya ce ya halice mu ne ba wai mu zo mu mai koyi ba, amma mu bautace shi. Cikin bautan ma akwai entertainment. Cikin bautan Allah nan dai da aka yi shi da kyau akwai entertainment. Wani entertainment ya kai kana karatun Kur'ani, ko kuwa kana jin muryan masu karatun Kur'ani ga kana sometimes kana da problem da ka fara ji kaga shi hankalin ka ya kwanta.
Ya wuce.
Ba na sorry. Let me change it. Da na buga sunan wata, amma yanzu dai she is part of us.
Wani dancers in Ghana nan, buga min ba Afronita gudan na ya sunanta.
Wani.
Dancers nan mana.
Ni ba san su haka nan ba.
Ba Endurance ta zo ta yi rawa ta gada duwawunta ta ban kake dariya ba, karatun Kur'ani kan ci. To har dai mutum ya zamna ya duba Umma Show, a yi zo a yi abu ya yi mai kyau, abu kuma da ya yi daidai da addinin Musulunci. Ai ba ka zamna wani wuri da jahilci ka ce min kamar wai addinin Musulunci ba entertainment ciki. Umma Show has come to stay.
Insha Allah.
Wopɛ a we gari bɔtɔ ma. Ba muna yin shi kan jahilci ba ne. Ba wani dandalin talabishin da ya kai mu malumma.
Gaskiya.
Eh, muna da malumma nan, kuma muna wazi, kuma muna yin komi ne daidai da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, maganan shi ne, ya je ya nemi ilimin shi. Ba ka ba ya yi magana cikin jahilci ya shiga laifin Allah. Eh, ba mu son taimakon namu. Ka biyan musulmi ya ga dan wanshi musulmi na yin wani abu, to sai ya bata shi, kuma in ya bata shi, sai kawo Allah da Annabi ya sa ciki. To mun bar ku da Allah. Duk wanda dai yi haka, mun bar shi da Allah, domin muna son ci gaban Musulunci ne. Ai yana da abun kunya a ce ana yin wani competition da ka san wanga competition arna ne, shi ka ga dan musulmi ciki, don bai da option. Shi kuma maybe yana da wani baiwa da yake da shi, shi kuma maybe inda yake son, inda abin da yake son yayi kenan. Amma mu ba mu da wani.
Da wani.
She mu muka je muka kirkiro namu muka kawo, wai don mu kuma mu samu namu, saboda gobe kada wani ya tashi da wani baiwan shi, she je ya bi anya da bai dace ba. She ka samu musulmai ana zaune ana faɗi wofi, ba hadisi ba aya, ra'ayi, kuma me shi ya doki ya bata abin da kake yi. To mu bar haka.
Abin da ya fi su gora ma baya.
Eh, mu bar haka, don mun ba mu bar haka ba, gani ga ku. Eh, in ba mu bari ba, gani ga ku, kuma mun fara buga sunanku, mun fara buga sunanku nan. Don kana haka ma kai ka zama makiyi ne na addini. Kai baka son ka ga a ce addinin Musuluncin nan kasan ga da aka rufe mu, baka son a ce mu kuma mun haskaka ko. Yours is to support it or shut up. Yes, muna da malumma manya-manya da suke shigowa gidanka. Ina da imani dai abin da muke yin bai da kyau, malumman Su ne na farko da za su ce muna, "Hey, abin da kuke yin kun kauce, ku gyara shi."
Da sun faɗi muna.
Ko kai ma da kake wajen, mu ba mu hana ka faɗin wani abu kai ba. Kai da kake wajen da kanka, in ka gabe da kyau, zo ka gaya muna. Amma kaka je ka sanya mu kan dandali ka ci mutuncinmu. Abin da ke burge ni, yake min daɗi ne masu cin mutuncin da ya je ya ci mutunci shi, wani ya zo ya ci mutuncin shi ya bamu. Eh, umpa obi pɛ.
Pɛ.
Umpa obi pɛ. Wallahi, Kur'ani ko hadisi, Kur'ani ko sunna. In ba haka nan ba, kaka kawo muna wani abu ciki, kaka ku zo ku gaya muna komi, ku bar mu. Zangonmu da muke takama wai unguwan musulmi, garin musulmai kenan, wurin musulmai ke zama. Kun yi batun problems in zango kun kare. Tackle the problems of zongo. When you are done, then you come and quote someone how to do a reality show. Reality show da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce. Kaga musulmi ya tashi, jijiyar wuyan shi ya tashi, shi wannan abu shi ya ga dai yaki, don ba shi ke yi ba. Maganan duka kenan.
Kuma abin ma da ke da ban takaici, ba wai ya faɗi ya te ya yi mani wo dai faɗi ya bata shi kawai shi kenan. Bai zuwa ma ya kawo wani.
A'a, shi favorite Program shi ne Ghana's Most Beautiful. Ya zo ya condemn Umma Show. Eh, ya condemn Umma Show, da ya condemn Umma Show ya ƙare, favorite program shi shine Ghana's Most Beautiful, shine Miss Malaika, shine Miss Ghana, shine Date Rush. Kaga kan ka zama shitan kenan. Eh, ka condemn na Allah da Annabi, amma an ka kare kana ɗakin ka, She kana duban Ghana's Most Beautiful. Ba ku duba, kuna duba wannan ya ce ai, ya ce ai, kuma ya vote. Bai ma bai wannan mutum ma bai sadaka. Shi da yi sadakan masallaci, ya kwashi kuɗin ya sa aljifun shi ya je ya ci, amma ya doki kuɗin nan no ya je vote Ghana's Most Beautiful. Ku kiyaye mu, mu yi yayi kyau. Mu fa yaƙin da muke yi duka kenan, ba mu ga sunan kowa ba. Kai da kasan haka kake yi, shi ka bari, ka bari musulunci kuma ya samu ci gaba, don babu wani laifi da ake yi. Kamar yadda na faɗi, gobe insha Allah kan Umma Show, yara ɗaya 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 takwas za su zo su nuna su yi karatun Kur'ani. Za su zo su yi karatun Kur'ani. Abinda muke yi kawai kenan, a hau dandali a yi karatun Kur'ani, ba rawa ba wakan banza. Shi sa kai da ka fito muna ka zo ka ba mu yadda, ba mu yadda ka ja aya, mun kawo maka aya. Maganar da ke ciki duka kenan. Mu doki motivation mu da safin ga. I really needed to do these things. When you have power over your mind, not outside events. We realize this, we realize this and you find strength.
Kenan kana da iko a kan tunaninka, ba kan abubuwan da ke faruwa a waje ba. Ka gane wannan kuma za ka samu ƙarfi.
Kana da tunani, kana da what? Kana da iko akan tunaninka. Kai kana da iko akan me? Hankalinka kenan. You have power over your mind, not outside events.
Ba abubuwan da ke faruwa waje ba.
Mun gane ko? Kana da iko kan kai hankalinka, kan tunani. You can control your mind. Abin da kai kake tunani, abin da kake tsammani, abin da kake zato, wannan kuma na ciki. Kaga wani abin na left, shi yana right. The person doesn't have control over his mind. You have to have control over his mind a matsayinka as mutum, domin hankalinka Allah ya sa cikin kanka ne, kuma ya baka ikon jujjuya hankalinka, ikon mai zurfin tunani. Shi yasa mutum kana yin komin ka basa basa, sha ce maka baka da zurfin tunani. That you have control over your mind, not outside events. Outside event na include ina zama nan ga ni hankali na ina da control kai, amma ban da control kan hankalin Indatu. Amma wani shi ya bar hankalin shi nan, shi yazo yana son ya control na wani. So you have control over your mind, not what? Outside event. Domin duk wani event da ka gani outside, hankalin wani ya kawo. Do you understand me? Duk wani event, abin da za ka ga ana yi ko ana aikatawa outside of gangan jikin kanga, wani daban ya kawo. That you don't have any control over. The only one that you have control over is your own mind. Shi yasa Allah ya ba kowa mai hankali. Shi hankali kaman riga ne, kowa na da nashi. Wani na nan hankalin shi haka, wani na nan hankalin shi haka. Wai ba wai this means that while you can't control external event, you can control your internal reaction to them. And finding strength, bari kare, and finding strength comes from focusing on and mastering your own mind.
Kenan yana Wannan yana nufin cewa ko da ba za ka iya sarrafa abubuwan da ke faruwa a wajenka ba, za ka iya sarrafa yadda kake amsawa a zuciyarka.
In abu ya faru, yanda za ka ɗauki abin, yanda za ka amsa abin a zuciyanka. Kai baka da control da abin da zai faru da wani daban yake yi, amma kana da control kan kanka, zuciyanka, yanda za ka ɗauki abin. Na'am, ci gaba.
Sa'annan karfinka yana fitowa ne daga mayar da hankali da kuma mallakan tunaninka.
Masha Allah. When you have control over your mind, that is strength. Strength is not your ability to open your mouth and be talking ga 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 about things that concern other people that do not concern you. Strength is your ability to know that Wanga magana ya kamaci in yi, wanga magana bai kamaci in yi ba. That is strength. Wanga ya kamaci in sa baki na ciki, wanga bai kamaci in sa baki na ciki ba. Your ability to have emotional intelligence, that is what strength. Shi ake kira ƙarfi. Ba ƙarfi ne kana da muscles, kafi kowa, kafadanka ya tattashi, kana da ƙarfi, kafi kowa ƙarfi, shi sa maganan ya kwankwasa ma o bai kwankwasa ma ba o, asimesi ya sa bakin shi ciki, kuma yana sa bakin shi ciki mun buga su. A'a, ba ƙarfi kenan ba. Ƙarfi ne ka san kaman ba ma komi ake yin shi haka ba.
Akwai abubuwa aka maka ma da aka dai shirin ma ne baka wani react.
Ƙarfin tunani, ko ba haka ba? Wai the strength is found in your ability to manage your thoughts, attitudes and reactions, not in controlling the uncontrollable, which leads to greater resilience and inner peace.
Na'am. Ainihin ƙarfin yana cikin ikon sarrafa tunani, hali da yadda kake ɗaukar abubuwa, ba a cikin ƙoƙarin sarrafa abin da za ka iya ba. Wannan yana haifar da hankuri, ƙarfin hali da nusewar zuciya. Wato nasuwar zuciya.
Mu shiga Kur'ani.
Na'am.
Al-Qur'an al-Karim, Sura Al-Isra, aya 15. Ya ce, "Whoever is guided is only guided for the benefit of his soul, and whoever goes astray only goes astray against it, and no bearer of burdens will bear the burden of another."
Wanda aka shirya, to shiryawarsa tana amfana da ransa ne kawai, kuma wanda ya bata hanya, to ya bata ne a kansa.
Ka taba ga wani ya aza laifin wani? Wani bai aza laifin wani. Ehe. Kuma ba wanda zai sauke ma wani laifi shi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai ba Allah ba ne, dai na shiga cikin maganganun mutane. Ko ba haka ba? Where this verse affirms the freedom of choice and personal responsibility, where when a person chooses to seek guidance, they benefit themselves. But when they choose error, they harm themselves. This reinforces the idea that an individual's inner state and choices are what shape their spiritual destiny.
Wannan ayar tana tabbatar da 'yancin zabi da kuma alhakin kowane mutum. Idan mutum ya zaɓi bin shari'a, to hakan yana amfanarsa da kansa ne. Idan kuma ya zaɓi ta hanya da ya bata, to kansa yake cutarwa. Wannan ya nuna cewa halin cikin mutum da zabinsa su ne ke tsara makomar ruhinsa da matsayin addininsa.
So the choices we make in our life are very, very important. Sama, we finally, let's end it. You have the power over your mind, not outside. So this informs even the choices you make in your life. So mu gano wannan magana. Abu ɗaya da na ɗauki ciki ne, the control you have over your mind. You don't have over what is outside of you. Mu gano wannan. Idan muka gano wannan, yadda muke magana ma ya sake. The way we behave towards other people ya sake.
Sake.
I give you a simple example that ni zama nan ga, every second da dai wuce, abun da ke cikin hankali na ni kawai na sani, abun da ke cikin hankalinta ita kawai ta sani, abun da take son in sani shi dan sani, abin da nake son ta sani shi za ta sani. Shi yasa kada ka mai da kanka kaman Allah, kai ka san abin da ke cikin hankalin wani, ya so ka doki kana judge mutane da suka kewaye ka. I mean, every decision you take, yanda za ka ɗauki abu cikin hankalinka is a choice, is a responsibility da idan ka ɗauke shi da kyau ko baka ɗauke shi da kyau ba, ranar tashin alkiyoma au zato ka yi, aka ce muna azzanna finnar. Ehe, au zato ka yi, ka je ka zamna ka yi magana yanda ba haka yake ba, ba da la'akari da gaskiyan da ke cikin maganan ba, wai ranar tashin alkiyoma Allah Subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka. Domin kaga laifin da mutum za ka yi tsakanin kai da dan wanka mutum, wai laifi ne mai ƙarfi. Eh, Laifi ne mai ƙarfi. Shi astagfirullah, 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 wai bai share shi. Wani sa'idin she wanda ka mai laifin da kanshi ya ce na yafe maka. Shi sa mu daina yin ma juna laifi. Akwai laifi tsakanin kai da Allah, akwai laifi tsakanin kai da mutum. Mu duba na nan ganna. Don shi Allah ya ce mana shi algafurur rahimun ne. Mun san haka ko? Algafurur rahimun ne. Shi sa mu daina yin laifi tsakani, ban ce ka ta yin laifi ka ta yi ma Allah laifi ba. Allah shi ya mana alkawali wai muka yi laifin ya yafi mana. To don wanka mutum ka san cikin zuciyan shi, ka sani baka sani ba. Shi sa ina sama ma mutum muka tashi muka daina yin ma juna laifi, ya bar rayuwar mu yayi kyau. Domin ka duba duniya, ababa da ke kawo talauci, ababa da ke kawo mutum a ci amanan mutum, duk mutum ke yi ma dan shi mutum. Shetan dai an ce shetan ne, amma mutum shi ne shetan. Mutum ke yi ma dan shi mutum. Yasa mu gano zuciya, hankali, let us be able to control them. Su ke sa mu muna yin abubuwa da bai kamaci mu yi ba. Insha Allah idan muka yi haka ya taimaka mana. Mu duba health mu yau. Sharifa, mai muke da shi health? Wasu na nan mutum ya zuba abinci cikin bakin shi, ya zuba abinci cikin bakin shi, yana ham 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 kamar ana bin shi ne. Wei deɛ ɔsɔfo aboro bɛ asɛ ɔbɔ de mi o mimi ntumi spend mmerɛ bebree fa nnidi. Na sɛ mena cikin abinci ya jima shi abincin ya fita raina. Na ni cin abinci na ina cin shi, amma ina taunawa da kyau. That's the difference. Amma ina taunawa da kyau. Sada mu duba muhimmancin tauna abinci da kyau tukun mu haɗiye, especially abinci ba shi an yi shi a haɗiye ba ne. Kaga abinci da aka yi shi a haɗiye, akwai yanda shi yake da in ya sauka cikin cikinka ba she ya bukaci taunawa ba, ya sauka cikin cikinka shi da kanshi ya narke. Wani abinci kamar tuwo, dama an yi shi ne ga shi da laushi, irin wanda kuke yi na tuwon talgin kunnan. In ka shi ka sa kaman ka sha koko ne, baka need ka tauna. Sakwara da aka yi shi, Allah ya ji kan babana, yanda babana ke son sakwaran shi ya yi taushi, ya yi laushi, ya ɗibi ya yanka sakwaran ma kamar miya ya yanki shi, irin shi ka ci ka sa bai need ka tauna. Amma kaga doya dundu, bodiye balle bodiye, one stubborn food, ya kamaci ka samu haƙuri ka tsauna shinkafa, ka samu haƙuri. Beans don another one, beans kai wasa da shi ya sa ka kunya, kuma kunyan kai kawai ne, don inda da ka fi da shi kai kawai ke wurin. Kaga ka abincin ga nasa ma na ciwo, amma ga shi ya fi fito domin baka tattauna ba, domin baka tattauna ba. Well, wannan murya na ke kai, yau ba Hindatu ba na ci gabanki. All right, the need to chew our food well now.
Kuna kukawa daga raguwar kuzari cikin yini, ku yi imani da shi ko a'a, jikinku yana kashe kashi 10 na kuzarinsa yana narke abincin cikin cikinku. Don haka hanya ɗaya da za ku ɗauki don aiki daga cikinku don ku sami kuzari mai ƙarfi shine tauna abincinku yadda ya kamata. Kila kuna tunani tabbas kuna tattauna abincinku, amma kila ba ku tattaunawa sosai. Hakika hanya ɗaya don mai da hankali kan tauna abincinku yadda ya kamata shine kidaya. Samun kidaya kusa da 20 zuwa 30 kafin a haɗiye abinci babban buri ne. Maimakon ku ci abinci da sauri, ku yi ƙoƙari ku ci da niyya. Za ku iya gano cewa abincin ma dan kaɗan ne kuke ci. Bugu da kari, yana taimakawa wajen cire wasu ƙoƙarin daga tsarin narkewar abinci a cikinku, kuma ciki mai farin ciki yana tallafawa mafi kyawun lafiya gaba ɗaya. Sunana Malam Fari.
Inda tume muka ɗauki ciki.
Inda ga wai inda da ka ci abinci, At least dai ka kidaya kaman so 20, ka tauna so 20 zuwa dai 30 Kafin ka ajiye.
haɗe.
Kuma tauna abincin nan yana sa in ya shiga cikin kan nan, yana iya yayi aiki yadda ya kamata. Jijiyoyin jikin da intestine suna iya su samu ƙarfin da suke so don su yi aiki yadda ya kamata. Amma dai ba ka tattauna ba, yanzu in ka ajiye, yanzu kuma za su zo su break down shi su su ma su cire ƙarfin da suke so ciki su yi aiki. Kafin su yi wannan duka ma, shi ka gan kamar ya gaji, intestine da hanjin duka sun bi sun gaggaji. Yasa tauna abinci kafin a ajiye yana da kyau, yana ba da energy kuma na.
Wa shin kenan mu tauna abincinmu da kyau domin mu ci amfanin shi. Wai ciki farin ciki, wai ciki da ke cikin farin ciki yana taimaka ma yana ma taimaka domin ko menene ma muka ci, kamun ya shiga cikin jijiyoyinmu na jini, ai shi ya shiga cikin cikinmu. Shi yasa in cikin ba ta ta narka abincin da kyau ba, ainihin amfani da ke cikin abincin ma sai mu rasa su. Wannan ma yana ban ada ganga na jikinka pressure ya zo kansu, domin aikin cikin ne ta narka abincin, ta tate abincin, ya so ma sauran ababa da gabobi da ke cikin jikinmu su kuma su yi aikinsu. Amma in cikin bata samu aikinta da kyau ba, kamar dai da ka je ka dika masara ne, ka zo ka yi tuwo da shi, da ka je shi mashin nan bai nika masaran nan da kyau ba, shi bar su gulli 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 ciki. Ai dole in ka zo ka yi tuwon ka, tuwon nan ya yi mai ya yi ya yi aha. Shi sa mu gane haka gangan jikinmu ke aiki, kuma duka yana farawa ne daga bakinmu. In bakin ya yi aikin shi da kyau, kaga wani yana ci abinci ya hadiye iska rabi, ka kare, kaga cikinka ya yi kusu, shi cikin ya kasa digesting. To in dai kana zamne kusa da irin mutum haka, ka ci subhanallahi kenan. Gasin nan ta buga maka, balle balle mumi muna a ya sa ba yara. Alright, mu ɗauki weather, mu gano yanayi, rahoto na yanayi. Alright, weather, me muka gano yau?
To, a cikin rahoton dai mun gan cewa mu a nan Accra dai wai cloudy kenan gari ba rana haka nan kamar yadda aka saba yi. Sannan a arewaci, su northern region, su eastern region kuma, mun gan dai wai sunny kaɗan za a yi don rana haka nan. Na sannan zuwa ta wani Volta Region da su eastern region nan kuma za a yi rana kaɗan. Amma mu Accra ga dai za a yi dai ba rana, la'alla ma an yayi wani yayyafi ma na.
Alright, so weather nan kenan. Mun je gajeren hutu, idan muka dawo mu kawo muku wato labarai na takardun jaridu.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد. محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. محمد.
Alright, lokaci ya kai mu kawo muku the newspaper review. Hindatu.
Kamar dai yadda muka saba, za mu fara da wato jaridar Daily Guide kenan. Har wa yau dai batun NPP ga da kamfen da suke yi na wanda zai saya musu takarar shugabancin jam'iyyar a shekara ta 2028, wai "NPP flag bearer race: candidate in fierce battle". Sannan wato kenan kamfen din da suka fara yi ya ƙarfafa sosai, ya yi ƙarfi tsakanin candidate biyar kenan. Na sana wai "Minority raises red flag over AT Telecel merger". Jiya kenan 'yan tsiraru a majalisa suka gudanar da taron manema labarai inda suka gwada ɓacin ransu game da yadda gwamnati ke wato batun AT da Telecel, inda kun tuna kamar makonnin watannin da suka wuce rahoto ya zo wai za a gama AT Ghana da Telecel ya zama kamfani guda. Shine wai dai har wa yau ba mu ji komai ba, kuma yanda gwamnati ke gudanar da tafiyar bai dace ba.
Wai kamar dai an ji an zamna ne ta cikin sirri ake son a yi abin ba da la'akari da ka'idodin ƙasa da ya ce irin ababa haka ya kamace a kawo gidan majalisa, ya so gidan majalisa kamar yadda dokan ƙasa ya ajiye, domin ita Airtel Tigo yanzu na gwamnati ne, ba na wato wani ne mai zaman kanshi ba, na gwamnati ne. Sabida haka inda za a merge, wato za a haɗa Airtel Tigo da Telecel.
Telecel.
Airtel Tigo mun san suna da subscribers 3 million, a little over 3 million suke da shi. So da zo a haɗa su da Telecel, kuma ba su da 4G. So Telecel na da 4G, sai an haɗa su duka she su sha a dai yi su kan dandali ɗaya dai, saboda amfani da wayanda suke Telecel suke samu, 'yan Airtel Tigo kuma su samu. But irin ababa haka ya kamace ya shiga gidan majalisa. Akwai bidiyon shi Sam George ɗin lokaci da NDC ke opposition da Ursula Owusu, ita kuma da ta ɗauki irin mataki haka, da shi ya fito ya zo ya ce kamar ba za su yarda ba domin abin bai zo gidan majalisa ba. To kan wannan magana su kuma yau suke sai kai suka ce kai jiya ka faɗi haka, to yau gashi kai kuma kana yin abin da ita ta yin kabar duniya suka san baki ɗaya, suka san kamar a'a, bai dace ba, gashi kai kuma za ka zo ka yi the same thing. Shi yasa inda maganan ya fito kenan, ko a maganan ya kai sama ko bai zuwa sama, wannan lokaci dai ban mu gano haka. Ci gaba.
Wai Daddy Lumba kids not into widows fight. Kamar da har wa yau dai cece kucin da ake yi kan shahararren mawaki Daddy Lumba.
Yaran wai ba ruwansu.
Eh, su yanzu dai ba ruwansu cikin fadan da matan shi suke yi. Shi wai Jirapa CEO's murder, Elisha Mahama gets life in prison. Kenan wanda ake zaton ya kashe CEO din Jirapa, wai yanzu dai an ba shi, wato an kai shi gidan yari for life kenan, har abada kenan ya samu life in prison. Na ina jin labaran da ke kan Daily Guide kenan.
Mu duba the Daily Graphic newspaper. Wai rice sector can swell by 2,600%, unlock growth with strategic investment, IFS study. A cewar wani bincike da IFS suka yi, wai wato fanni na noman shinkafa ya iya ya samu ci gaba kashi ɗari dubu na 2,600.
Dubu Na.
Eh? 2,600, wato 2,600%, that is huge. But suka ce idan an yi mai an yi strategic investment, bi ma'ana Ghana muna da wannan potential, amma potentialin yana wa mun ya mu samu wannan potential, mun ya mu cimma sai an shimfida tsari mai kyau. An shimfida tsari mai kyau. Idan aka yi aka shimfida tsari mai kyau, za mu yi mu wato yi wanga nasara. Kada mu manta kamar shinkafa yana ɗaya daga cikin abinci da kasan ga muke amfani da shi. Ina sama abincinmu daban-daban da muke ci da yawa na nan shinkafa ake yi da shi. In tuwon shinkafa ne, ka yi shinkafa. In lagba lagba kuke kiran shi ko, ka yi da shi shinkafa. Wake da safin gan ka fita waje ko ina ana sayarwa, ka yi da shi shinkafa. In jollof mun gani da ya fi na Najeriya daɗi, ka yi da shi shinkafa. In wato shinkafan ma ne da soye, ka yi da shi shinkafa. Shi sa fried rice duka shinkafan masa Duka.
Masa duka shinkafa ne.
Shi sa shinkafa abu ne, abinci ne mai muhimmanci da kowane gida ka shiga ana ci. Sabida haka muka yi muka samu. Kada mu manta, Ghana muna kashe kuɗi ba kuɗin wasa ba na importing shinkafa kowane shekara. Idan muka samu muka yi muka wato aka yi noman shi ya bazu ko ina kuma ya yi araha, ya taimaka mana. Bincike ma ya nuna cewa ainihin mu shinkafanmu da muke ci nan, wato ƙarfi na ciki ya fi waɗanda suke fitowa ƙasashen waje, domin na wanda suke fitowa ƙasashen waje ana surkewa. Idan an surke yana fidda ainihin ƙarfi da ke ciki, sha kawo muna dai mu ci starch kawai ne. Amma wanda mu muke yi nan, kin san variety ne. Mu wanda muke yi nan, an yi bincike duk duniya baki da aka ce shi ne ke da kyau.
Shi kuwa ne ba so.
Shi kuwa ne muka ce ba mu so. Ba mu so. Ai bakin fata mu abin da bature ke so duka, ko bai da kyau shi ke da kyau.
Shi Muke so.
Eh, haka mu muke da su turawan suna zuwa suna ɗaukan namun suna tafiya da shi, shi suna ci. Abin da ke ciki kenan. Other stories da ke kan front page na Daily Guide, Daily Graphic newspaper, wai Ghana, World Bank deepen ties to support five key sectors. Wato ƙasar Ghana da wato Bankin Duniya mun haɗa kai inda za sa kawo mana gudunmuwa da zai taimaka mana fanni ɗaya ɗaya biyar na wato kasan Ghana. Wai health alert, influenza cases on the rise. Shi influenza da muka sani, wai kwanan ga ya taso. Wannan gargaɗi Ghana Health Service suke kawowa, suke cima mutane mu yi hakkali kada mu ma mu je mu da wannan cuta mu ba kanmu. UBA Ghana record strong performance. Ita banki mai suna UBA wai sun wato recording wato performance mai ƙarfi a cikin wannan quarter na uku, wato third quarter of the zan shekarar nan. Quarter uku ne, akwai first, akwai second, akwai third. First quarter, January, February, March, April. Tukuna ya continue ka kidaye wata uku, uku, huɗu duka ka samu quarter ɗaya. Shi yasa muna cikin third quarter. Third quarter da shi da kammala shekaran, wai UBA Bank sun yi ƙoƙari. Wannan mu ba mu sa abin da zai kawo mana ba, amma mun dai karanta. Mu ci gaba inda.
Sai mu te da Chronicle kenan.
Wai Adutwum is NPP's best hope for 2028 comeback. Thomas Kusi Boafo. Kenan Thomas Kusi Boafo ya yi ikirarin cewa mai tsayawa takara na shugabancin jam'iyyar NPP Yaw Dr. Yaw Osei Adutwum, wai shine best hope su kenan, in suka dogara kan shi 2028, insha Allah an vote ma NPP kenan.
According to Thomas Kusi Boafo, wanga baba wani lokaci inda ya maka firan Bawumia, sikan jikinka ya tashi. Amma yau in ji shi wai Adutwum shine best hope for 2028 comeback for the New Patriotic Party.
Shi ga wanga kuma, shi kuma har wa yau dai batun NPP ga Dr. Bryan Acheampong kenan, wai freeze mining for 90 days kenan. Yana faɗin ma shugaban kasa John Dramani Mahama kenan, wai a hana aikin ma'adanai na tsawon kwanaki 90 kenan. Wai yin haka zai bari a farfado da wato filayen da aka bata shi da ruwar da aka gurbate shi.
Mun san lokacin shugaban kasa Akufo-Addo da ya zo, shi kuma ya yi suspending, ya suspending na tsawon lokaci. Lokacin da aka yi suspending, mun shaida, mun gan canji ya zo. Amma aka tashi CSO sun gano da small scale miners sun gano, aka sa siyasa ciki, aka yi kuwa kuwa, kuma aka zo aka saki, aka ba su, suka lalata shi. Shi Bryan Acheampong na ganin cewa kamar idan an yi irin haka 90 days, wato wata 3 kenan, a yi shi for just 3 months, ya so a gan irin sakamako da za a samu ciki. To ni in ba ya a declare muna state of emergency, a yi haka, a dai suspending for 3 months. 3 months na bai ba ta komi. Aka suspend for 3 months bai ba ta komi, ya taimaka ya so mu gani ko mun samu change. Wannan lokacin nan wanda ka ga yana yi duka, ka san mugu mutum ne, ka san shi yana cikin waɗanda suke aikata galamsey, suna bata abin. Shi yasa I think that I agree with him, I agree with him. Mu duba the Daily Post newspaper, where Akufo-Addo made no budget for over 13,000 nurses recruited in 2024. But we also heard that there was a financial clearance, and we also know that governance is a continue. In ka zo ka ɗauki mun ji Asante yɛ jawa ne yɛde asoa yɛn nso yansrɛ, yɛn nso yansrɛ wo sɛ bɛgye waa na wo sɛ wobɛyɛ ɛne yɛde maa wo. Nti Akufo Addo baa power no nso so wo nso wobɛto ɛ so wobɛto sika aha, wambɛto ɛka nko a. Nti yeah, this kind of excuses I don't want to ban so na jin shi from politicians. Akufo Addo ogya aka ɛna osa gya sika. Ɛno akyi ya IMF koraa saa de 2 350 abɛka ho. Akufo Addo ne nneɛma no a ogya yɛ ni ebi no ɛhɛn, ogya ka ɛna ogya sika ɛhɛn. Nti yɛde gya wo nso a, ne yɛde ayɛ dɛ na yɛde asoa. Nti Kwabena Mintah Akandoh, yɛate awo deɛ wahyɛ bɔ sɛ next month kaa biara so. I think enough of the talking. Since you promised you are going to pay them next month, we are waiting for next month to see whether you will indeed pay them after working for how many months? 10 months.
10 Months.
So we don't need this kind of excuses. For anything, Akufo-Addo left power for the past, what, almost 10 months now. So what are you telling us? I mean, Akufo-Addo ya doke su aiki, bai yi budget ba. She ka zo ka doki, she da ka dokin nan, biya su. Gwamnatin ka da na Akufo-Addo ba different ba ne. The only difference is NPP, NDC, ya ƙare. Aha. Ai da kuka zo ba ku ce Akufo-Addo ya bar kuɗi shi sa kuɗin ba ku aiki da shi ba. Kuna aiki da shi. COVID levy ma da kuka promise mu kaman kun cancel, still ana aiki da shi. Shi sa a bar muna irin wannan gama ganganu, yana ban kuna mu ji haushi. Eh, ba mu so mun kuma ba mu so mu ji haushin kowa. Shi sa su biya kuɗin kawai. NPA must stay ahead of industry through innovation and capacity, according to the energy minister. Tukunan sama wai President Mahama to host Grenada Prime Minister for bilateral talks. Mun san Grenada yana side in Spain nan ne. Yana side in Spain. Ƙasa ne da suke da 'yancin kansu, 'yan Spain ne amma suna da 'yancin kansu. To Prime Minister su ne shi da shugaban kasa John Dramani Mahama za su wato hadu a yi firan ƙasashe biyun, mu gani ya za mu yi mu ci amfanin juna. I think these are the newspapers. So newspapers nan Duka kenan, ba mu yi Ghanaian Times ba, inda tu yi Ghanaian Times.
So, a jaridar Ghanaian Times kuma, wai establish Rice Development Board for active state intervention to transform sector, IFS. Har wa yau dai batun dai noman shinkafan ga shi IFS, wai a establish wani board, wato waɗansu mutane da su kula da yadda za a iya a yi aikin noma yadda ya kamata a samu amfanin da ke cikin aikin noman shinkafan ga. Sannan wai GHS calls for vigilance to curb spread of influenza. Har yanzu dai batun murya, wato muran yanayi kenan da ke zuwa lokacin sanyi, wai a sa ido ya so a san yadda za a yi a ɗauki mataki a hana yaduwar cutar. Wai minority leader advocates inclusion of legally binding CRS clause in contract, in ji wato shugaban 'yan tsiraru a majalisa Alexander Afenyo-Markin. Wai court discharges businessman accused in Ahmed Suale murder trial. Kaman batun gade mun yi shi jiya kenan, wai kotu ya dakatar da shigar da karar wanda ya kashe Ahmed Suale. A yanzu dai an ba shi yancin kanshi, ba shi kan wani wato laifi kenan. Na ina gan jaridan da ke kan Daily, labaran da ke kan jaridan Ghanaian Times kenan.
All right, Indatu Muhammad, mun gode. Wa mu zagaye, mu je mu zagaye mu komo. Muna da firan Ahmed Suale da damu yi. Na'am.
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد. حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد.
So Ahmed Suale's family reacts to discharge of lead suspect in murder case. Ahmed Suale family reacts to the discharge of lead suspect in murder case. Shi wanda aka kama shi aka gurfanar da shi kotu, ake cin maganan shi wai yana da hannu cikin kashi kisa da aka yi ma marigayi Ahmad Suale, Allah ya ji kanshi. Where the family of slain investigative journalist Ahmed Suale has expressed disappointment following the Attorney General's decision to discharge the key suspect, describing it as another painful setback in their long wait for justice. According to the family spokesperson, Dr. Mustafa Idrisu, the ruling has left them heartbroken and questioning the state's commitment to pursuing the truth behind Hussein's killing. This is a quote attributed to him. Where it has been a pain to the family over the years, and all we have been looking for is for the state to be able to get the people who committed this heinous crime.
When somebody gets arrested and the family is excited that at least someone has been arrested and being prosecuted, and all of a sudden you hear that the accused person has been left to go free, definitely we are not happy about this development. He said this in an interview on TV3. Yayi wanga magana. According to Dr. Idrisu, the family found it troubling that after 6 years, the Ghana Police Service has failed to identify this assailant despite having sketches of the suspected killers. He accused the police of showing a lack of urgency and integrity in their investigations. Ya ci gaba da cewa, if you had a sketch of an individual and for 6 good years you have not been able to trace such a person, then it will call your integrity to question. When you say your motto is service with integrity, where is the integrity in the service, he asks. So in ka duba clearly, wannan maganar shi da yake yi is targeted at the Ghana Police Service. Kamar shekaru 6 ke ga aka kashe wanga bawan Allah, wai don yana yin aikin shi, yana yin aikin shi aka kashe shi, aka hana yara uba, aka hana mata miji, aka hana dangi danwa. Har wa yau an yi siyasa da shi, wanda suke son su yi politics da shi sun yi, wanda suke son su bi kan wanga ke su yi makircin su sun yi. 6 years down the line an samu sketch. In an ce sketch, wato waɗanda suka aikata laifin, wanda suka gansu sun yi sun nuna haka suke, haka suke, haka suke. An sketch. 6 years the Ghana Police Service sun fail su iya su kama waɗanda suka yi wannan aiki. Shekarar jiya da aka kama wanga samari, aka ce shi ya tura hoto ya ba Kennedy Agyapong. Kennedy Agyapong ya je nuna hoton kan allon television shi. Shi wannan samari dai an kama shi, an je da shi court, amma Kennedy Agyapong yana yawo free. Kennedy Agyapong nan da ya ce Ahmed Suale nan, duk wanda ya gan shi premises shi ya mai duka, shi in magana ya tashi shi ya biya. Shi yana nan free, har ya samu dama ya je yana dai contest flag bearership of Ghana is not a serious country, and I mean, I don't blame anybody oh, I blame John Mahama. You can disagree with me, but I'll prove to you the reason why I blame John Mahama, because John Mahama ya politics da maganan ga. When the NDC was in opposition, every single NDC person who spoke about Ahmed Suale's case, sun bar mun yadda kaman Kennedy Agyapong hannun shi na ciki. Da NDC suka zo power na, me aka yi ma Kennedy Agyapong? An je an target the lower hanging fruit ne, wanda shi bakin shi bai da girma kamar na Kennedy Agyapong, shi aka je aka doki. Kuma gaskiya dai ne, da kaje da shi an kasa samun evidence da dai nuna kaman da cewa kaman hannun shi na ciki. To wanda shi ya zamna kan television kamar yadda nake zamne kan television ga, yayi faɗi hofin shi. Bayan da ya yi faɗi hofin, ba da dadewa ba aka ja aka kashe wannan bawan Allah. Shi me aka mai?
Da shi ya fi su fara bincika ma kafin a kama wani.
Shi me aka mai? Wai wanda ya doki foto ya bayar, shi aka je aka kama. Amma wanda ya nuna foton kan TV duniya duka suka gan Ahmed Suale, shi ba mai komi ba har yau. Animal kingdom, the politicians against us, all of them. You can talk about the fact that abin ya faru lokacin Akufo-Addo, ba kama Kennedy Agyapong ba, ba mai komi ba. They at that time never believed that Kennedy Agyapong na da hannu ciki. Wayanda suka gaya muna kaman Kennedy Agyapong is complicit su ne yan NDC lokacin da suke opposition. Har shugaban kasa John Dramani Mahama ma ya sa bakin shi ciki. As a matter of fact, shugaban kasa John Dramani Mahama ya je garin Ahmed Suale, ya je musu alkawali in ya zo power ya kai ƙarshen magananka.
Yasa mu abin da shi muke sani da yanzu Kennedy Agyapong yana kulle. Kamar yadda aka kama Gregory Afoko, aka ja shi, aka ja shi, ku ja baban ga. Faɗi ofin da ya yi garin ga ya yi da yawa. But you see, he's working freely. I don't know ko maybe strategy na ana jira in ya win flag bearer ne kare sha doke shi. But we are saying that you cannot go and arrest someone da ka ce wai shi ya ba Kennedy Agyapong picture. Daidai ba Kennedy Agyapong picture na ya san kamar ya ba Kennedy Agyapong picture, Kennedy Agyapong ya zo ya ajiye kan TV ya ce in an ganin shi a buga shi. Gaskiya ɗaya ne, amma shi an ji an kama shi, eh, don bai da kuɗi.
Shi ba kowa bane, ba san shi.
Bai da kuɗi. Bai zama kan TV ya ce, "I got cash, I got money." Bai yi. Shi yasa shi an ji an kama shi, an kama shi, aka je da shi court, aka ja shi, aka ja shi, aka ja shi, ba ga komi ba. Amma wanda ya zo ya zamna kan TV ya ajiye hoton mai shi ya gwada ma duniya, "I got cash, mu ce ma mun buno a san ba mai ciya shi," an bashi. So what is John Dramani Mahama doing differently? I'm asking. What is he doing differently? What has he done differently? Because Kennedy Agyapong walked a free man. He's still walking a free man. Maka maka. You can only insult my head. That's the only thing you can do. You can only insult this head, but you can't insult the face. You know I'm a nice man. Yes. Na gaya. Kennedy Agyapong shi ya dibiya Ahmed Suale kan Net 2. Ya yi faɗi ofin duniyan ga duka. We can't even show it here. But he's still working free. He still got the nerve in his own voice. He still got the nerve to contest as the flag bearer of the NPP. Ana kallon shi. And John Mahama has supreme power. And Kennedy Agyapong is working freely. John Mahama, who promised to get to the bottom of this matter. Please play John Mahama's video when he was in opposition, the things he said about the murder and the fact that the government was dragging its feet at that time to get to the bottom of the matter. Play it. Play it.
I want to draw your attention to something. This is the hometown of Ahmed Suale, the journalist who was murdered in cold blood and whose killers up till today have escaped justice. And I want to assure the people of this constituency and his family that when I'm elected, we would use all the forces available to us by the state to find those who killed him and bring them to justice.
So by now, nan da muna expect kaman the forces that are available to the states right now. Mun fa Ahmed Suale to so mami. Oni John Mahama deɛ no. The forces that are available to the state right now, the forces, they've never been stronger. Huh? Since 1992. Wani ya gwada mi wani shugaban kasa, apart from maybe Rawlings in 1992, his first term and of course his second term, ya samu irin ikon da John Dramani Mahama ya samu ga wani waye taba samu. You see, a lot of the things Mahama said when he was in opposition campaigning, Allah ya tabbatar da shi ya bashi. Wai ya use forces available, the forces available to the state, and he is now a supreme leader. The NDC has the overwhelming majority. But da aka je da je a nemi wani shi, aka je aka doki Kurantin, bai da komi, talaka bai da komi, shi aka je aka doki. Shi Kennedy Agyapong nan da kula aka ce wa, oh, shi ya zo ya yi, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi dai free. 0553 683 10 0553 683 010. Are you happy with the manner in which ake drag feet kan Ahmed Suale case ga? Ban ce an ci an kare ba. Kamar yadda na gaya, maybe ana tite Kennedy Agyapong ne da ya win primaries ya kare, shaje a doke shi. Maybe ana tite shi ne. Ba mu muna son a yi abin cikin gaggawa. A yi abin cikin gaggawa domin yanzu yana da ban tsoro. Wani no kenan an je Nima shekaran jiya ga wani ya tashi ya zo yana, the person is just advocating for development, an je an kama shi an mai duka, an yaga idon shi. Wani kenan. The only difference between nashi nan da na Ahmed Suale ne, shi ba kashe shi ba, yaga idon shi aka yi. To what if wukan nan ya samu wuyan shi ne? Ai da ya wuce.
Ya mutu.
Wani kenan. But then when we are in opposition and we promise, shi Allah ya tabbatar da abin da muke buƙata. Idan muka zo power, mu yi cikin gaggawa, don maganganu da aka yi cikin opposition nan ba shi muke ganin yau gaba. Da aka create the picture as if Kennedy Agyapong nan shi ya aikata laifin nan, ba da aka zo ba shi muka ga an kama ba. An ji an kama wanda shi bai san da zaman komi ba.
Komai ba.
Wake kan layi?
Alaikum.
Wa alaika salam. Sunanka da inda kake Sunanka da inda kake kira.
Ladan daga Madina. Hello.
Na'am, sunanka da inda kake kira.
Ladan daga Madina.
Ladan, na jin kai, magana.
Eh, sannun ku da aiki, Malam Fari.
Sannunka dai.
Kagan gaskiya yana kamar operation ne. In za a maka operation, wallahi da scissors da hammer da kusa da wani shegen allura. Amma baya yi maka operation ka ji ka samu lafiya, shi kana gaya ma dan wanka kamar kana da doctor da zai yi operation.
Haka.
Haka gaskiya yake.
Haka ne.
Don shi abin da ke ciki ne, Muhammad Sala da kanshi mutane ce kamar su tashi su yi kuwa. Ba kamar ni law da ni nake gani ake ajiye ba. Kamar law nan da aka ce kamar law nan shi bai san kai babba ne ko kai yaro, a'a, Afirka ba. Law yana cin talaka ne, bai cin mai kuɗi. Wallahi haka ni na gani. Saboda shi in sun sake abin shi su sake. Wanga yaron ga an kashe shi, duba brother shi an kwashe bayan gidanmu yake wo. In ƙasar Roman Church, Roman Church. Unguwan nan noni nake. Yanzu ya yayan shi na ke tilu. Shi ke ya duka kuma ba wani arziki ke da shi ba. Saboda shi a yi ƙoƙari mutanen shi ya kamata su tashi su saya da kyau, su yi kuwa kan su yi shiru. Dare da rana, dare da rana, ikon Allah an samu wanda yi wannan. Ba ka ba mu ni da kai duka wallahi cikin wannan abu muke.
Haka nan ne.
Domin mu talakawa ne. In mun je lahira kamar diba ruwa da kwando ne. Ba wani abu da zai saura. To Allah sa mu dace. Na gode maka ƙwarai da kake wanga magana.
Ni ma na gode ƙwarai da ka kira. Kai kuma ka kira 0553683010, kai kuma ka tufa albarkacin bakinka. Yan kuwa ke kan layi? Hello? Hello? 0553683010, kai kuma ka kira ka tufa albarkacin bakinka. Yan kuwa ke kan layi? Alright, ina sama masu call na yau suka kira shi su saura sai kai. Ya kuri ke kan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka da inda kake kira.
Suna na Idris Usman Jinko.
Daga na?
Akrama.
Accra, ina jinka.
Akrama, Akrama ba Accra ba.
Na Akrama, Akraman. Ina jinka.
Ya kuri. Gaskiya ya abin da ke tafiyan nan, politicians suna wasa da hankali. Akrama, eh. Akrama. Politicians suna wasa da hankalin mu. Kuma ya kuri, Malam Fari. Allah ma albarka.
Unfortunately, line na ya drop. 05. Ya kura ke kan layi?
A ni ne Isa.
Isa daga na?
Daga Madina.
Ina jin ka, Isa. Yau Madina na kira fa.
Aha. Tambaya ne ba.
Na'am.
Shi wanda aka ce ya kashe a Japan na. Wanda aka ce ya kashe Ahmed Suale aka laka ma shi samarin. Yace ina son gane kamar shi ka Japan na, idan manyan suka riƙe shi, akwai wani abun da zai affect su wanga ya kan shi, wanga cikin wanga ya kan shi, kamar cikin mulkin na ne Jomama.
Ba abin da zai affect.
Affect shi government na shi ba su kama.
Ba abin da zai affect ba. Ga shan kama Wontumi ba. Hello. Alright, yana so ya gaya ba in an kama Kennedy Agyapong, akwai abin da zai bata cikin gwamnatin John Mahama ne? Ba abin da zai bata. Ba ga shan kama Wontumi ba. Ya kuriwa ke kan layi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam, sunanka da inda kake kira?
Sunana Moro Abdulrahman daga Saman Kase.
Ina jin ka, Moro.
A bari yi maka wani magana yana dame ni daga area mu daga Saman Kase.
Ina ji.
Duka boys mu duka suna galamsey nan, suna yin nan. Ya zo yana bata anyan Isoko, ruwan Isoko a yanzu nan ya bata. Kuma first nan doke shi 2024, ruwan nan yana da kyau. Yanzu ka nawa ka bi wurin ruwan nan an bata ruwan nan. Mu ana ce a yaki a yaki, yanzu kowa galamsey galamsey. In ku za ku duba kuma mu musulmi suna cikin su ne mo ka gani galamsey nan ya yi yawa, ya yawa tun da muna saman kasi ba ka gani ruwa ya bata. Yanzu ruwa guda, ruwa guda o ruwa guda sai a saman kasi ruwan nan kada ne area guda da whole East Region a saman kasi an sunan shi Abuja shi kada ne garinmu. In ba ka nan ba, Soko ba su samu ruwa, Soko ba su samu ruwa. Kowa ya tashi wai galamsey, galamsey, galamsey nan. Manyan nan su duba, su duba. In ba su duba ba, so ta go wallahi su matallahi mun gaji da ruwa daga area mu. Brother, na gode da aikinka.
Ni ma na gode ƙwarai. 0553-68301, kai ma ka kira ka tufa albarkacin bakinka. Na'am. Ya kuri wa ke kan layi? Hello, hello. All right, I think mun aje course nan. Yau callers nan suka kira shi mai shi ya saura yana sai okay, wani producer na wanda ki last caller. Ya kuri wa ke kan layi?
Hello?
Hello, sunanka da inda kake kira?
Kan kuri ina call from the Mamobi.
Mamobi, ina jin ka.
Yan kuri ba.
Na.
Sadin fon akwai gari sunan shi Akabi.
Ya kuri ta da muryanka, ban ji.
Na ce ba. Akwai wani gari sunan shi Akabi. Ya kuri musulmi ke cikin Makabi.
Ban ji magana.
Na ce ba. Musulmi suka sayar makabra. Daga Akabi, Akabi.
Unfortunately, line ka nan bai da kyau. Unfortunately, da na so in ji firan da yake so ya kawo, but line bai da kyau. We still in pick caller. Yan kuri wa ke kan layi?
Yankuri, ni ne Hamza.
Yan kuri ta da muryanka kaɗan, ban ji.
Yankuri, ni ne Hamza. Hamza.
Hamza daga nan?
Ina kiran from Lakeside.
Lakeside, ina jin ka.
Lake. Yankuri, nawa contribution da nake da shi ne kan abin ga shanin galamsey nan. Gaskiya galamsey na ya kawo mana matsala sosai. Last week na je unguwa Samin Kase ta unguwan Soko. Akwai wani rafi, wani bridge muke ba sun muke yara. Ruwan tana, amma wallahi wallahi ba ku sa ni rasuwa ba. Da na gani ruwan nan, wallahi raina ya bata.
Raina ya bata sosai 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 sosai.
I think she the other caller no again.
Describe ranan zan describe ruwan nan don shi namu ne. Muna roƙon gwamnati ya duba wani abu kai, gwamnati ya duba wani abu kai sosai sosai sosai, domin gaskiya ruwan nan yan garin nan suna yi su ruwan nan a lot, suna yi su ruwan nan.
Mun gode, mun gode. Galamsey dai ya zama muna wato kashi bakin tukunya, ko ba ka ke gaya ba ko? Kashi bakin tukunya.
Eh, haka ne.
Waɗancan wai sun wuce don abin an ce wai Wontumi ke yi, an kama shi kuma still ana Wai su ma za su ci nasu, su ma sun zo power, wai a bar su su ci nasu.
Ana yi.
Maganin da ke ciki, Galamsey dai su biyun duka ke yi, su biyun duka ke yi. Yeah, and it is getting worse. Duk wanda ya ce maka kaman they are winning the fight, they are lying, and these are the evidence. Two callers called, su duka Asamankese, suka mention the same ruwa, wai 2024 gano ruwan na idon shi clean, yau ya bata. But an zo a ce muna kaman ana gyara ruwa. Kariya zalla, kariya zalla. Shi kan Sam George ya zo ya ce wai shi bai sin gold wurin yan galamsey, kuma yan galamsey, they are all over the place saying that ka zo kuɗin da suke ma samu ya rage. Karya yayi yawa. Yes, karyan nan no aka yi te tun 2017 har 2024, abin na ya kai inda ya kan ga. In fact, an yi karyan nan tun lokacin Mills ake muna karyan fadan galamsey ga an yi kamin 2016 abin ya zo ya yi worse. Akufo-Addo ya zo ya ce saboda yanda abin ya yi worse, shi ya put presidency shi on the line in 2017. Ya put presidency shi on the line in 2017. 2024 ya zo ya yi worse, har a ce aka ce a yi mai a declare state of emergency na Mahama kuma da mutane shi kenan, a declare state of emergency. Yanzu sun zo wai state of emergency na ba shi da yi aiki da shi ba. In ka yi magana, wasu su baya muna baya shi su ce muna su ma lokacin cin su ya kai, amma su suka zama kan TV maganan su daban. Shi sa kai da kake gidan nan, kai baka sani ba. Muka zo muka zama nan muna magana nan with passion, baka understand. Mu da su muna baya, suna gaya muna gaskiya kamar suna yi lokacin cin su, shi kuma ya kai suna ci. Some of them are out there, they are saying it, they are saying it. Ba mun mai da kanmu robots kamar ba politicians nan suka zamna suka yi muna magana, suka hau mimbari suka yi magana, shi mu yarda da su. Amma mu da su no muna tare, suna gaya muna gaskiya. Wani lokacin su ya kai su ci suke ci. In ba ka ba, in dai ba nasu ciki, me dai cost gwamnati ga ce na declare state of emergency, kowa ya bari? Me dai cost? Ba abin da zai cost. Mu gaya ma juna gaskiya o. Mu ajiye ciwon NDC da NPP na, ni na gan shi ciwo ne. Duk wanda ke yin haka bai da lafiya. Ciwon NDC da NPP nan mu ajiye gefe, mu gaya ma juna gaskiya. Gashi a saman kesi na magana wai ruwan da su suka tashi tun ya suna yara, ruwan nan idon shi clear, da shi suke amfani suke komi, wai yau ya bata. As a matter of fact, the first caller said that as a 2024 ruwan nan ba dauda ciki. An yi galamsey garin ga aka ya kai, ba mu taba ga an tone kasan hanyar jirgi ba. Mun ga wani 2025, but people are telling us wai an samu ci gaba cikin yaƙin, an samu ci gaba cikin yaƙin. Shi aka ja aka yi aka tone ƙarƙashin hanyar jirgi. A wai don ni na son NDC shi sa kan gai gaskiya, wai don ina gai gaskiyan wani abu na nan ba ban ka a ban ni ban masu don ni an ban ya ban yi shirun ban magana isa ban so. Allah ya gaida mai gidana, suna duban mu yadda ya kamata, suna gwargwadon su. Mu namu ne mu zo mu zamna mu yi magana, mu ga gaskiya. Shi gaskiya jin shi na da wuya, especially inda gaskiyan to na tona asiri ne, jin shi na da wuya. Na san yanzu kina gidajiya, jininki na tafasa domin ina taba batun NDC, ina jininki na tafasa. Shi dai ki yi hankuri, shi dai ki yi haƙuri.
Domin mu burin mu duka ne a wayi gari John Mahama ya succeed. In yayi kyau, ai ina gayawa, ko ba haka ba? Da kuɗin mai ya je kasa, ina sin mai yanzu, ina yin cika tank na, ai ina gayawa ko? Yanzu lore na da kanshi na hau ma ina ga yayi nauyi. Farko lore lokaci Akufo-Addo, lorin hala hala don na sai 1 liter, 2 liter, da ka taka vum ya kare. To amma yanzu ina yin cika. To wurin nan na bashi hakkin shi, shi na yaba mai, na ce ya yi ƙoƙari. Amma ya zo wurin galamsin, a'a, ba su yi komi ba abin da suka yanzu abin ya yi worse. On top of it, aka create Gold Board. Gold Board nan ke encourage mutane ma suna yi more, domin Gold Board suna su ne su samu zinari, nasu ne su samu zinari. A'a, ina ruwan Cocoa Board da inda kake samun kokon ka ba su? Ai ba kowane mai noman koko Cocoa Board suka san shi ba. Amma kowa ya kawo sun karɓi, ko ba haka ba? Saboda at the end of the year su iya su samu ainihin koko da suke so su samu. Haka no Gold Board, the same thing ne. Akwai wanda aka ba su license suke aiki, wasu su ma suna yin galamsey, mun sani irin shi ne na Wuntumin. Haka din waɗanda ba su da license suke yin galamsey, su kuma suna kawowa Gold Board su sai. Amma Sammy Gyamfi bai yadda ya zo ya ce muna kaman
suna sai wuri 'yan galamsey.
Ya zama ɗan siyasa, mai yan siyasa masu karya ne. Mu mun san wannan, makaryata ne. Nokorɛ kakra, ntorɔ kakra, halin su ne. An zo a ce mana ba sai wuri, amma wurin suke sai. Ok, ba su sai wurin, don me yasa yan galamsin ke cewa kaman kuɗin da suke samu bai da yawa yanzu, domin suka zo ana ba su kadan? Yanzu an bu block ko ina ba kai ka bi da shi wani wuri, shi dai ka je ka sayar wurin Gold Board. So sun san su. Why the U-turn? They were in opposition crying, "Hey, state of emergency, state of emergency." Why the U-turn now? The U-turn, shugaban kasa ya gaya muna wai ana samun amfani cikin gold, yana taimaka ma tattalin arziki. Bai gaya ba? Ran da ya meet media, bai gaya ba? Ya gaya, amma muna yi kamar ba mu ji ba. In ana magana shi, mu muna yi kamar ba mu ji maganan da shugaban kasa ya gaya ba. The reason why shugaban kasa ya ki declare state of emergency, which is the only solution, he's refusing to declare it because when akwai consequences, and the consequences are that tattalin arzikin kasan ya tabarbare in suka yi haka. To waye ce tattalin arzikin kasan Ghana yana sai kan kafan shi? Ya taba sayawa kan kafan shi? Tattalin arzikin kasan mu, don Allah, ya taba sayawa kan kafan shi? Kullum ana sai wuri guda ne. Sha zo a muna daɗin baki, in an kare, he an kare. Kana so bari NDC su na kai 8 years kamin su fita wurin, sun fita, sun exit IMF deal ga, kamin su bar mulki sun kuma koma da mu. That has always been the case, that kowane gwamnati zai zo, kamin ya zo, Ghana na kan wani IMF deal. In ya zo iske first year, 2 kamar yadda muke ganin ga she komi ya kwanta, ana komi yayi daidai, kagan cedi nan yayi ƙarfi. Da an riga an exit IMF nan, domin IMF sun diddibiye takunkumai kanmu, sun hana mu yin abubuwa da muke yi da ke bar tattalin arzikin ƙasa ya saya kan kafan shi. Da an riga an fita cikin shi, su samu freedom, sha fara spending, a fara cin kuɗi, ana spend kuɗi anyhow, shi a kuma koma gidan jiyan. Da an koma gidan jiyan, da je a yi election, to lokacin sha kuma koma IMF, sha abin ya saya, shi su zo, the next government ya zo, shi zo ya iske IMF. Kamin NPP su zo, sun zo sun iske IMF deal da Mahama ya bar musu. 2017, 2018, 2019, tattalin arzikin ƙasar Ghana yana sai kan kafan shi ne gum. Lokacin yayin NDC ma ba su yi magana. At that time, inda NDC suka samu maganan gayawa ne, ai wasu West Wuogon by election da aka je aka yi ba shi kawai suke gayawa, da investigation da Anas ya je yayi, shi kawai suke gayawa, amma ba sa magana kan tattalin arzikin kasan. Suka bar da COVID ya zo ya tona asirinmu. Ya kamaci yanzu a yi wasi da kowane abu da aka samu, ya so a ci gaba da yin yadda ake yi da shi. Muka koma gidan jiya. Ba haka aka yi ba. Bayan muka koma gidan jiya, tattalin arzikin kasa ya zo ya tabarbare. Yanzu muka kasa inda za mu yi kanmu, muka koma IMF.
Ko da yake wannan lokaci NPP sun muna rantsuwa garin ga kamar su ba za su taba zuwa IMF kuma ba. Suka tufa miyan, suka kare, suka doki halishin su, suka kwalfi miyan. Ba su ma da kunya, still suka zo suka defend kamar sun je nan. Na zamna na gaggaya musu IMF deal na no suka bar shi, NDC suka zo suka iske su ma suna cin amfanin shi. They've not done anything extraordinary. None of them has ever done anything extraordinary in this country as far as the economy is concerned. So if the president is telling us that ba iya declare state of emergency because of tattalin arzikin kasa, me ke ciki? Me da kunun nan da ya kankani nan da Mahama ya zo ya yi girma ne.
In ka duba ma, tattalin arziki ba kan gold ma kawai yake ba.
To!
Don saboda yadda suke ƙarfafa shin nan, muna da other sectors ga noma haka gama.
Gold, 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 gold. Ai dole mahallin ya bata, dole ya bata, dole ruwan ya bata. To ba mu gaya musu gaskiya, sai mu zo mu kira muna kuka. Kukan me? Mu gaya musu gaskiya, kowa ya yi ready. In dai an declare state of emergency, economy ne ya hard, kaka fito ka zo ka complain. Yes, kada ka fito ka zo ka complain, because mun san the implication. Idan ka tashi ka kai mayan galamsin ga hari, we know the implication, the political implication, and the NPP suffered it when they were in opposition, in government. We all saw it, we all saw it. In mu duka mun agree kamar the only solution ne a hana su Bryan Acheampong, wai a yi me, wai a hana 3 months, a hana. All of us are on the same table. A hana ya so a hana, a ga abin ya yi mai, an shawo kan abin. Amma a za a ce muna tattalin arzikin kasa da dama shi something which is there ne. Tattalin arzikin kasa mu ga always. So wanda ke kallo na, somebody should tell me, tun lokacin Nkrumah har yau, yaushe mutanen Ghana muka ce tattalin arzikin kasan mu gadi yanzu ya yi? Yaushe? There's never been any instant. Somebody should come and tell us. The only instant da aka ga tattalin arzikin ƙasar Ghana ya tsaya kan kafan shi, wana muna samun indicators na muna samun wani positive indices, is when we are on an IMF program. Yet these are the people we praise. These Zukaye, we praise them every day for something that they know nothing about. And we've given you the examples over and over and over again. When Kufuor came to power, the economy was like this. It was HIPC that brought us back on track. Da ya samu ya suka fara spending recklessly, muka koma IMF. Before they left, they left with an IMF program. Da Mills ya zo, witi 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 sram, Mahama ya koma da mu. Akufo-Addo ya zo ya iske shi kuma ya zo witi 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 sram, ya koma da mu. Mahama ya zo ya iske, yanzu haka muna kan IMF program. Shekaran jiya ma ba an announce kuɗin nan da ya shigo ba, 350 million. Shi ya shigo, kuka ga an doki an chalk cedin kunnan, cedi ya kuma koma inda yake, ba yana hawa ba. So without the IMF, there is no economy. What are you telling us? This economy has never survived without an IMF program. In fact, we are old enough to know this. And the only people who don't know are masu bautan political parties. They don't know. Stay in the economy. This economy, they won't go to enrich themselves. Somebody should tell me, Cocoa Board da ke ajiye wurin, the farmers who are cocoa farmers, wani amfani suke ci cikin farming da suke yi? Technocrats da su ko awiya bai taba rikawa ba suke zamne head office in Cocoa Board da ke Accra da Kumasi da sauran wajaje, suke cin kafa aiki ne aka ba mutane su zamana wurin. Gold ya zo, su kwashi nasu, su sa aljifin su, su ci. Ya so ruwan ya bata, su ma za su ci nasu, domin NPP sun ci. That's it. Ba wani magana ciki kuma. Mu gaya ma juna gaskiya. Kasar Ghana tana bukatan gaya gaskiya, domin gaya gaskiya shi dai tabbatar da cewa kaman kasan ta samu ci gaba da take buƙata, saboda ni da kai mu samu wadata.
Wai babu wani kasa da suke da cikakken wadata duniya. Ba wani kasa da wanga kasa ne ce a'a, mu dai muna da cikakken wadata, amma akwai wadata. Wannan yana zuwa ne tare da gaskiyan na farko mu mutane, ba manyan ba. Da manyan da mu suke gabanmu nan, they are our reflection. In kai ka zamna kai kana yin komin ka, gaskiyan baka so wai don kai ka zama NPP, baka son gaskiya wai don kai ka zama NDC. Kaga ka kishin ka kishin party ne, ba kishin kasa ba ne. The moment da za mu gano kaman we need patriotic citizens to have patriotic leaders, that's the point where Ghana will start developing. Listen to me very carefully. The point da za mu gano kaman muna bukatan mutane, al'umman kasa masu kishin kasa, tukunnan mu samu manyan kasa masu kishin kasa, wannan lokaci Ghana za mu samu ci gaba. Amma har ni da ke na disown diyana wai don bai son NPP, in disown diyana wai don bai son NDC, in hushi da makwabcina wai don ya zama NPP, in hushi da makwabtana wai don ta zama NPP, to ainihin nan in gaskiya ya zo ban yangaya, domin abin da nake yin ba haka Allah ya ce ba. In gaskiya ya zo ban yangaya. To nin da kaina ina bin party ne kan karya. To in gobe na bi party kan karya, she na reni yara na suka zo suka zama NPP, NDC kan karya. In gobe yaro na ya zama MP, ya je wurin ya yi gaskiya? Bai yin gaskiya, karya da je ya yi. That's why they say leadership nan, the reflection is us. Akufo-Addo was once an ordinary person. John Mahama, he was once an ordinary person. So ask yourself, you as an ordinary Ghanaian, wani irin kishi kake da shi ma ƙasar Ghana? In ka samu the opportunity to steal, won't you steal? You steal. Everybody is a thief in this country. Kowa na neman anya da dai samu ya sata kuɗin da bai kai ya ci ba, ya ce shi yake ci. To ai ka zama barawo. Amma muka tashi kan wuyan Mahama ake sai an saya wuyan shi domin shi.